Da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ni ne naku, amininku, abokinku, ɗan uwanku, masoyinku, Malam Rabi Ibrahim
Daushe, masu ruwan da baibayin nan.
Ba zan ce ina ba, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya yi mu muna musulmi, kuma ya tashe mu a cikin jihar Kano jalla babbar Hausa. Ina wa Kanawa fatan alkhairi kamar yadda suke min ala kulli halin, kuma ina miƙa ta'aziyyar mai gidana wanda shine usulina a cikin wannan masana'anta, shine Alhaji Rabilu Musa Ɗan Ibro. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ni'imta makwancinsa, Allah ya sada shi da Sayyidina Rasulullahi. Abu na ƙarshe, saboda yanayin lokaci, ga to.
Yanzu kai ɗan balele, ina nuna ma, ka ga wannan duniya, to ka bi duniya na sannan ina nuna ma.
To saboda haka ina ganin saboda yanayin lokaci, tunda dai mun fito an gaisa an sada zumunta, to abu na biyu kuma shine mu ci gaba da hidima, kwalliya ta ci gaba da biyan kuɗin sabulai, tun daga mutane a zaune, kuma yana da kyau a biya su tukwicin abin da suka biya a bakin gate. Ni ne
Iye ɗari, ka yi ƙoƙari ɗan garbaki.
To saboda haka ina ganin ga Malam Tanimu mai dambun nama, mai gidana ne kuma malamina ne, ya koyar da ni, sannan kuma mai gidana ne a diramance. Ka san abubuwan ne suka lalace, wani lokaci ba ma faɗa, amma harkar fim da kake kallanta wata aba ce wata tana da faɗi, duniya ce mai zaman kanta. To sai kuma abubuwa da suka shigo cikin abubuwan kara zube, aka lalata masana'antar, ake yin abubuwan da mu mun san a baya duk mutumin da ka sani in aka ce maka jihar Kano, to kawai abin da ake ɗauka ko ma menene kawai na musamman ne. Duk abin da ka sani a duniya, in dai an ce ma jihar Kano, to kawai ana da yaƙinin wannan abin kawai na musamman ne. To abubuwa ne da yanayin rayuwa da kuma canji da wasu abubuwa dai da sauransu, amma mun san har gobe in dai Kano ce, ruwa na maganin dauɗa, mun sani. Saboda haka wani alfanu da albarka ce da take da shi tun usuli, kuma alfarmar Annabi yana nan daga nan har ƙarshen ta, haka zai zama insha Allah. Saboda haka idan an gama gabatar da 'yan raye-raye, za mu zo mu gabatar da ramar mu a taƙaice ta zama kamar ta awa 1, yanda za mu a mu ja kuma a yi fashin baki, ko ba haka ba ne? Kuma mun sani dai tun daga iyayen gidanmu kuma malamanmu a cikin masana'antar za su nuna mana layukan da za mu bi mu bulle. Ina yi muku fatan alkhairi.
Ni ne naku Malam Daushe, naku ɗan gidan sahuran nan, kuma kaji masu ruwan ɗan waken nan. To amma dai abin da na ce da ke yanzu, tsakaninki da Allah, hajiyan daɗi, wannan wani irin goro ne? To ka ji zancen nan.
Lala ba shi hannu da Allah ƙara ba shi hannu a ji babban tafi. Ta a Rabiu, Alhaji Rabiu Ibrahim Daushe tare da Alhaji Tanimu.